نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Lahadi. Muna 24 ga watan Ramadan, hijira 1000 23 kai, 23 ga watan Ramadan, hijira 1446 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 23 ga watan uku, shekara ta 2025. Yan uwa, kamar yadda suka sani, lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani cikin wannan wata mai albarka a irin wannan maraice na wannan rana, da nufin Allah ya ba mu ladan karatun Ƙur'ani, da nufin Allah ya fahimtar da mu abin da muke karantawa, da nufin Allah ya azurta mu da aiki da abin da muke karantawa. In ba ku manta ba, muna dai cikin Suratul Kahfi. Wancan karatun mu jiya, wani larura da ta gitta ba mu sami ba. Mun tsaya kan aya ta 82, za mu ɗora ne kan aya ta 83. Za mu shiga ƙisar to Zulƙarnain. Mun gama ƙisar shi Khidir tare da Musa alaihi salam. To mun gama, akwai abu biyu da na ce zan ɗan mana bayanin su, ba don komai ba saboda shi Khadir alaihi salam yana cikin wanda ake fakewa da shi ake abin da ba su dace ba. Abu na biyu, na farko shine, shin yana nan da rai ko ya wafati, kuma annabi ne ko waliyi ne? Wannan maganganu an yi bincike a kai, zan ba mu ne a taƙaice. Akwai dalilai guda biyar wanda suke nuna cewa shi Khadir alaihi salam ba, wato ba shi raye, ya mutu yadda duk sauran salihan bayi ko annabawa suka mutu, shi ma haka ya mutu. Masu ƙoƙarin su ce yana nan da rai suna so ne su fake cewa ta hanyar shi suna samun wani ilimi ko suna samun wani abu daban, saboda wancan kissa da muka ji, haɗuwarsu Annabi Musa alaihi salam, lokacin da aka ce ya fi ilimi, ya ce babu wanda ya fi shi. Sababin wannan Allah ya jarabce cewa je ya ga wani bawan Allah wanda yake ya fi shi ilimi, ma'ana ya san abin da shi bai sani ba. Wannan tafiya da ya je shi, Allah ya sanar da shi abubuwa, shi kuma Annabi Musa a shari'a shi bai san su ba, ya riƙa ganin kamar ba daidai ba. Wannan fahimta ita ta bullar da ilimi na haƙiƙa da yau suke da awashi, ko ilimin gaibi da suke cewa ilmul ghaib. Suna da wani ilimi ɓoyayye, in sun yi abu kai za ka ga ba daidai suka yi ba, amma su ƙarƙashin wannan ilimin nasu daidai suka yi. Suna kafa hujja da shi Khadir abin da ya yi lokacin da ya zo kashe yaro. Kowa a zahirin shari'a mu ya yi ganganci, ya yi ta'addanci.
Amma daga baya ya bayyana cewa abin da ya ɗin daidai ne. Sadda ya ɓula ma masu jirgi jirgi, ta'addanci ne, amma ya bayyana. To, da irin wannan abubuwa suka gina ababansu na ilimin haƙiƙa da suke cewa, ko kuma ilmul baɗin, ƙarƙashin wannan ƙissa ne. To, farko tukunna ba magana dai shi yana nan da rai ko bai da rai. Wasu sun kawo, malaman tafsiri sun yi maganganu, ciki akwai Imamul Qurtubi, akwai Imamun Nawawi cikin Sharh Muslim, shi kuma Imamul Qurtubi a cikin tafsirinsa, da Ibn Salah. Waɗannan duk sun kawo hikayoyi na salihai cewa yana nan da ransa. To amma duka malamai da suka bi suka bincike, maganganu ne masu raunin gaske wanda ba wani abu da suka dogara da shi da za a dogara a ce eh, yana nan da rai. Malaman da suka ce bai da rai sun kafa hujja na ɗaya cewa annal Khadira law kana hayyan ila zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam lakana min atba'ihi wala nasarahu. Da Khadir alaihi salam yana nan da rai a duniya, to lokacin fa da annabi, zamanin da annabi ya bayyana da manzancinsa da annabtarsa, to da ya zama cikin mabiyan manzo, kuma da ya taimaka ma da'awarsa. Wa qatala ma'ahu li'annahu mab'usun ila jami'i thaqalain al-ins wal jin. Kuma da yayi yaƙi ma tare da manzo, tunda shi manzo an aiko shi ne zuwa ga mutane da aljanu gaba ɗaya. Ba da za a ce Khadir yana nan da rai zamanin manzo, bai zo ya shiga cikin rundunar manzo ba, bai zo ya taimaka masa ba. Dalilinsa na ɗaya kenan. Na biyu sun ce anal qawla bi hayatil Khadir qawlun ala Allah ta'ala bi ghairi ilmin. Ka ce Khadir yana nan da ransa har yanzu, wannan zance ne da ake ba tare da dalili ba. Wa huwa haramun bi nassil Qur'an. Wannan ko haram ne a gina magana ba nasi, ba aya, ba hadisi. Ba inda wata aya ta zo ta nuna Khadir yana nan da rai, ba wani hadisi da ya zo ya ce yana nan da rai. Masu cewa yana da rai sun ce wai ya sha wani ruwa ne, ainul hayat, wanda muka ji cewa kifin nan shi ma da Annabi Musa ya taho da shi, wannan ruwa da ake kiran shi ainul hayat ya shafi kifi, kifi ya farfado da ran shi, ya watsal-watsal ya auka cikin teku. To irin wannan suke cewa shi ma Khadir shi ya sha, shi yasa ba ma zai mutu ba har abada, wa iyaz billah. To wannan suke cewa wannan magana ce ba ta da dalili, dan ba aya ba hadisi. Da anna hayatahu law kana thabitatan ladalla alaiha alqur'anu aw sunna aw ijma'ul umma. Da rayuwarsa tabbatacciya ce, to da Qur'ani yayi nuni ko kuma sunna ko ijma'i ma na al'umma musulmi, amma babu. Dalili na uku cewa yayi wafati shine anna ghayata ma yutamassaku bihi fi hayatihi hikayatun manqulatun yukhbiru rajul biha annahu ra'al Khadir. Yace duk abin da ake kawowa na dalili yana nan da rai, wasu hikayoyi ne wanda suke ana faɗansu ne a ce wani mutum ya ba da labari cewa ra'al Khadir, ya ga Khadir. Kamar abin nan Almahadi na Sudan da muka yi bincike a kan shi, wanda ya da'awa cewa shi jikan annabi ne, kuma shi ne Almahadi da in ya bayyana shi kenan alamun tashin kiyama sun zo, sai tashin kiyama. Shi ma abin da ya da'awa kenan cewa ra'al Khadir, ya ga Khadir. Faya lil ajab, hal lil Khadir alamatun ya'rifuhu biha man ra'a? Yace abin mamaki, shi Khadir ɗin nan da wancan wali ko wancan sufi ko wancan waye zai ce ya gan shi, ya gan shi, to yana da wata alama ne da in an gan shi da ita za a iya gane cewa wannan shine Khadir? Wa kathirun min za'imi ru'yatihi yaqtaru bi qawlihi. Yawan wanda suke riya cewa sun gan shi, ai abin da suke cewa ana, wato cewa yake anal Khadir, ni ne Khadir. Amma kai ne a mafarki sai wani ya zo ya ce ma ni ne Khadir, yake ne kuma ka tashi ka waye gari ka ga mutane wani ya zo a mafarki ya ce ma Khadir ne shi. Idan ka ce ƙarara ne, to kenan yana nan gashi ka gan shi, sai a titsiye ka daidai ina ne ka gan shi, ya kalar shi take, ya fari ne, ja ne, dogo ne, baki? Kaga dai ka ce mafarki. Da mafarki kuma, a mafarki idan shaidan ma ya zo ya ce maka shi ne fa. Saboda haka kaga In yana nan da rai, dole yana nan da alamarsa. Kai yanzu da kake da rai, duk wanda ya zo ganka zai ce ga da kake, dogo ne, gajere ne, a'a fari ne kai, baki ne kai. To shi Khadir, duk masu cewa ya shi Khadir ɗin ne, zai ce masu ni ne Khadir. Ya ce to wannan faɗin da yake wa ma'lumu annahu la yajuzu tasdiqu qa'il zalika bila burhani min Allah ta'ala. Abu ne sananne, bai kamata kawai da mutum ya zo ya ce ma ni ne wani ba a mafarki, sai kuma ka gaskata shi haka ɗau wannan hujja a mafarki. Mafarki fa, mafarkinka kai annabi ne? Ai mafarkinka, abin da ka gani a mafarki zai iya zama gaskiya, zai iya zama me? Zai zama ƙarya. To kuma wani wanda ya yi wafati tuni tsawon shekaru, ka zo ka ce ya zo ya ce maka ni ne wani, to wannan shi kenan kuma kai sai ka gaskata wannan. Ya ce fa min aina lirra'i annal mukhbira lahu sadiqun la yakzib? Ta ina mai mafarki ya tabbata cewa mai bashi labarin nan shi mai gaskiya ne, ba makaryaci ba? So nawa za ka ga abubuwa na shaidan a mafarki ya nuna maka? Shaidan ne zai zo maka da sura ta abubuwa, ya zayyana maka abubuwa, kuma duk ƙarya ne. Eh, shi yasa ya ce wannan kaga ba dalili ba ne kawai don kai a mafarki wani ya zo ya ce ma ni ne Khadir, ni ne kaza, ni ne kaza, ya ce ba hujja ba ce. Na huɗu, annal Khadir faraka Musa bin Imrana kalimur Rahman wa lam yusahibuhu. Ai shi wancan Khadir da muka ji kissarsa muka karanta cikin Suratul Kahfi, ya rabu da Musa ɗan Maryam kalimur Rahman, eh, wanda Allah ya magana da shi kenan. Walam yusahibuhu, bai ci gaba da zama da shi ba. Wa qala, domin nassin Qur'ani cewa hadha firaqu baini wa bainika, wannan shine rabuwa ta da ni da kai, tunda duk ga ka'idoji da na gaya ma kana ta ketawa, ka karya sharuɗa na ɗaya, na biyu, na uku, to shine rabuwa ta da kai. Kaga ya ce sun rabu kenan. Ya ce fa kaifa yarda li nafsihi bi mufaraqati mithlu Musa alaihi salam, thumma yastami'u bi jahalati al-ubbad al-kharijina an shari'ati? Yace in ko haka ne, ya za a yi Khadir alaihi salam ya rabu da annabin Allah Musa alaihi salam, sannan a ce zai haɗu da wasu jahilai masu bauta wanda suke fita mu shari'a, su ce ai su suna da ilimi na gaibi, duk abin da ka gani sun yi ba daidai, ilimin shari'a kake da shi, ilimin ka ne na shari'a yake nuna maka haramun suka yi, amma su a ilimin su na haƙiƙa ko na baɗini wannan daidai suka yi. To ya za a yi Khadir ya rabu da Musa ya tafi tare da masu wannan fahimtar wanda suke maɓannata ne, maɓannata na gaske, domin hanya ce ta halatta haram, hanya ce ta fasadi. Duk wani abu da yake shari'a ta ce haram, sa iya cewa su halal ne, ko menene, komai girman shi. Ah, ba can abin da suke sai annabi Khadir ya je ya yi kisan kai, amma Musa ne alaihi salam ya ga kisan kai ne, shi a wurin shi daidai yayi. To yanzu idan shi duk kissa da muka gama jin ta, mun ji Khadir cewa yayi wannan abu fa da yayi bai yi ne wa ma fa'altuhu an amri, ba da umarnin kaina na yi shi ba. Kaga shi wahayi aka yi mai kenan, aka sanar da shi yaron nan in ya girma zai kangare, zai halaka iyayensa, shi yasa aka kashe shi. To kai yanzu mai ilimin haƙiƙa, wani wahayin kai kuma aka yi maka, aka gaya maka ɓarnar da kake daidai ce, wanda in ka yi ta ni na ga ka yi ɓarna, zan ce ka yi ɓarna, ka saba ma shari'a, kai kuma za ka ce baka saba ba. Waye maka wahayi ka aikata abin da umarnin Allah? Ya kamata yan uwa mu fahimta. Ya ce wannan shine babban kuskure. Ya ce allazina la yahduruna juma'atan wala jama'atan wala majlisa ilmin. Wannan mutanen masu ilimin haƙiƙa, masu ilimin baɗini, mutane ne fa da ba sa zuwa sallar juma'a. Ba su suke keɓewa ba, sun shiga halwa, sun shiga kwana 40, kwana kaza ba a sallah. Kaga kwana 40 kana kula a ɗaki, ina zuwa sallar juma'a? Kwana 40 kayan misan ɗin sallah nawa kenan? Sallar juma'a duk sati akwai sallar juma'a, wata ɗaya kwana 28, kaga ka rasa sallah huɗu kenan, sannan kuma ka ƙara wata hudun. To annabi ya ce duk wanda aka yi sallah ɗaya, biyu, uku ta juma'a da gangan ba a yi ta da shi ba, alamar munafuki ne. To kaga masu wannan ilimin, ta yaya Khadir zai ƙyale Musa alaihi salam ya je ya taru da waɗannan wanda ba sa zuwa sallar jam'i, ba sa zama majalisi na ilimi. Ya ce wa kullum minhum yaqul, kowane a cikinsu yana cewa qala lil Khadir, ja'ani al Khadir, awsani al Khadir. Duk in ka ɗauki maganganunsu za ka ji ne cewa suke ai Khadir ya ce da ni, Khadir ya zo man, Khadir ya yi man wasiya kaza. Eh, duk wannan maganganun da suke faɗi kinan. Faya ajaba, faya ajaban lahu yufariqul kalim wa yaduru ala suhbati jahilin la yashabuhu illa shaytanun rajimun. Yace kai co, abin mamaki, yanzu ya za ka kaddara cewa shi Khadir alaihi salam inda yana da rai ya rabu da Musa kalimullah wanda Allah ya zance da shi, sannan ya tafi na kewayawa yana abota da jahilai, jahili wanda yake shaidan ne ya zo ya kawance da shi ya zama abokinsa. A duk wanda ya bar sallah, wannan waye abokin waye? Abokin shi. Duk wanda ya ce maka kwana 40 ya kai mukamin da kwana 40 baya sallah, kai ka san shaidan yake tare da shi a wannan lokaci. Kwana ɗaya sallah biyar ka tsallake ba dalili. Akwai masu ra'ayin sallah da gangan ka bata ba magana ramata, tariku salati kenan amdan, da gangan ka ƙi yin sallah. To dan me yasa za a ce karama da gangan ka bari? Kuma suna ganin kafiri ne duk wanda ya bar sallah da gangan bai yi ta ba. To kaga a nan yan uwa muka duba a hankalciya zaka ce Khadir ya bar Musa ya je yana cewa wani ya can ya ce Khadir ya ce man kaza, ya man wasiya kaza, kuma duk masu wannan da'awar ilimin hakika ne. Ya ce subhanaka hadha buhtanun azim. Sarki ya tabbata gare ka ya Allah, wannan ƙarya ce babba ka ce Khadir ya bar Musa alaihi salam wanda Allah ya ce mana ya rabu da shi, sannan kuma ka zo daga baka ce yana nan da rai ya je yana taruwa da 'yan ilimin haƙiƙa, ilimin baɗini. Dalilin na biyar da aka kawo shine annahu law kana hayyan lakana jihaduhu al-kuffara wa ribaduhu fi sabilillahi ta'ala wa maqamuhu fi saffi sa'atan wa huduruhu al-jama'a wa juma'atu wal jama'atu wa rishadu jahalati al-umma afdalu bi kathirin min siyahatihi bainal wuhushi fil qifari ila ghairi zalika. Dalili na ƙarshe da suka kawo suka ce da fashi Khadir yana nan da rai yau a duniyan nan, to lallai ya je jihadi tare da manzo a zamanin manzo, zamanin Abubakar, zamanin Umar, duk futuhat ɗin nan da aka yi, ai da ya zo an yi da shi. Me yasa to ina za shi ya ɓoye, ina za shi ya makale? Akwai abin da ya fi jihadi ne falala da ribaɗi zuwa a je a tsaya madakata ta inda za a shigo musulmi, kuma tsayawar shi sa'a ɗaya a fagen yaƙi ya fi masa ya je ya zauna tare da masu wannan ilimin haƙiƙan da suke cewa su suna da wani ilimi na baɗini daban. Da halartar juma'a ta fi masa alheri inda yana nan da rai. To lallai da an same shi yana sallah ko a Makka ko Madina ko wani masallaci na duniyan nan, kuma da an sami masallacin da yake zuwa sallar juma'a, bayan da za yana nan da rai a duniyan nan kuma baya zuwa ana sallah da shi, sannan ya je ya shiryar da jahilai marasa ilimi na wannan al'ummar ta manzo, ai ya fi masa falala mai yawan gaske da ya ta zaga ka ji an ce wancan wani sufi a can Khadir ya zo masa, a'a wani ɗan ilimin haƙiƙa can ya ce mai kaza, yana kewaye wai duniya yana wannan tare da wurare inda suke a ce ba ruwa ya je ruwa ya zo wurin. Ko ba nan ƙasar ba ne ana irin roƙon ruwan nan, Allah ya ji kancan kakanni Fulani, ka san sun cakuɗa da Hausawa, sai ka ji ana cewa ana roƙon ruwa, menene diyam haliru ne, menene ba mu ruwa mu sha, diyam haliru, diyam wane ne, haka za ka ji suna haɗa Filatanci da Hausa. Haliru, waye Haliru? Yanzu za ka roƙi ruwa, Haliru za ka roƙa ko Allah? Haka suke faɗi, Haliru ba mu ruwa mu sha, diyam haliru, diyam minan miyara, ba mu ruwa mu sha Haliru. In ka fita roƙon ruwa Haliru za ka kira ko Allah? To duk fa yana cikin wannan abin matsayin da ake ba Khadir. Khadir ne ya Bahaushe ce Haliru, eh, ya cire ka ɗin, kuma a tashi roƙon ruwa maimakon a fita a roƙi Allah, Allah ba mu ruwa mu sha, sai ce Haliru ba mu ruwa mu sha. Wannan haka za ka yi ta jin abubuwa wanda suke sun saba. To ana ta karatu alhamdulillahi yanzu babu. Ibn Taymiyya ya maganganu Irin waɗannan masu yawa da ainihin abu wato Imamu Abul Khattab shi ma haka ya yi magana. Haka nan Ibrahimul Harbi, duk ba mu da lokacin kawo irin waɗannan. Sai a gurguje dangane da dalili a bisa cewa annabi ne ko kuwa wali ne. Nan ma an tafi wasu suna cewa wali ne, wanda suke cewa wali ne so suke su buɗe ƙofa ta cewa wali zai iya za a iya mai zai iya faɗin abubuwan da in ka ji su zahirinsu annabi ne zai iya faɗin su. Kawai ƙofa ce ake so a buɗe ce wali ma zai iya zuwa da wani abu wanda baka isa ƙarara ka ce mashi annabi ba, amma abin da yake faɗin ba mai faɗin sai annabi. To shi yasa malamai suka ce magana mafi inganci Khadir annabin Allah ne. Suka kawo dalilai wanda suke suma na nassi ƙarara, kuma yadda muka karanto ayon nan kai ma za ka fahimci cewa annabi ne. Magana a ce wali ne dan a ƙofa a ce a buɗe ƙofa a ce wali ya ce man kaza, wali ya zo man kaza, ya ce in yi kaza, in yi kaza da kaza da falala kaza. To daga nan Khadir ake so a buɗe ƙofa ɗin. Shi yasa dalili na ɗaya da suka ce Khadir annabi ne, faɗin Allah Maɗaukaki da ya ce atainahu rahmatan min indina. Haka Allah ya ce cikin sura da muka karanta ko? Eh, aya ta 65 haka muka karanta, Allah ya ce atainahu rahmatan min indina, mun ba shi rahama daga wurinmu. Mecece rahama? Annabta kenan. Wa rahmatu hiya nubuwa bi dalili, ita annabta ita ake kira rahama, saboda dalilin faɗin Allah da ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbi, shin su ne suke raba rahamar Ubangijinka? Ai ba su ba ne ko? Ashe kaga kenan Allah ne yake raba rahamarsa. Daga cikin rabawan shine annabta da aka ba manzo. Sadda aka zo Yahudawa suke cewa me yasa za a ba annabi annabta, shi ba cikin su ba, ba cikin bani Isra'ila ba. Allah ya ce su suke raba rahama Allah ko shi? Rahama ce annabta, rahama ce ya ba manzo. Saboda haka nan ya ga dama ya aje annabtarsa, ba inda sai su inda suke so ba. Dalili na biyu cewa Khadir annabi ne, faɗin Allah da ya ce wa allamnahu min ladunna ilma. Eh, allamnahu min ladunna ilma. Wato wa hadha yaqtadi annahu ilmuhu bila wasitati ta'limi muallimi. Wannan yana nuna maka da Allah ya ce allamnahu, mun sanar da shi, mun koyar da shi, min ladunna ilman, daga gare mu wani ilimi na musamman. Shine malamai suka ce ashe ilimi ne ya same shi bila wasiɗa, kai tsaye daga Allah Maɗaukaki. Bai ko ba wanda Allah ke ba ilimi kai tsaye sai me? Sai annabi. Shine za a aiko mala'ika ya gaya mai, ko kuma kai tsaye a gaya mashi. Yadda annabi ya tafi ya karɓo wajabcin sallah, yadda Musa alaihi salam ya je miƙati ya karɓo kai tsaye ta bayan hijabi. To kaga wani ya zo ya ce maka shi ma yana da ilimi ladunni, ba mai ilimi ladunni sai annabi. Duk wani mai ilimi yana da wasiɗa. Kaji ta bakin wane, wane ya ji haka, annabi ya ji ta wurin Jibrilu, shi kuma manzo ta bakinsa sahabbai suka ji, sahabbai tabi'ai suka ji ta bakin su, a ba su Imam Malik suka ji bakin tabi'ai, har abin da ya gangaro ya zo mana. Amma yau ka ce kai ilimin ka ladunni ne, to ƙarya kake, tunda kai ba annabi ba ne. Kaga kine yana nuna Khadir annabin Allah ne, tunda ƙarara Allah ya ce mun sanar da shi ilimi kai tsaye daga gare mu. Na uku dalilin cewa shi annabi ne, anna Musa alaihi salam qala qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Lokacin da Annabi Musa ya zo ya same shi yana lulluɓe, ya mai sallama, ya ce kai ne Musa bani Isra'ila? Ya ce eh. To ya je ya nemi izini, ya ce ƙala lahu Musa, Musa ya ce da shi hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ulimta rushda, shin zaka bani izini da dama in bi ka, ka sanar da ni abin da aka sanar da kai na shirya? Kaga annabi ne kenan ko? To kaga yaushe zaka je? Kuma shine yake malamai suka ce wa nabiyyu la yatba'u illa nabi fi ta'lim, annabi baya bin wani wajen ilimi ko ilimi sai annabi dan uwansa. Ba zai zo annabi ne ya tafi wurin game gari kuma a nan zai yi karatu ba, sai dai wurin annabi dan uwansa ko?
Ashe kaga kenan ka zo ka ce wai Khidir yana nan da ran shi kuma waliyi ne, saboda ka buɗe ƙofa ta wata ɓarna, Allah ya tsare mu. Yace kullu hadha yadullu ala anna dhalika al'am anna dhalika al'alim kana fawqa Musa. Wannan yana nuna maka wannan masani shi Khadir alaihi salam a da ya je wurin shi yana sama da shi. Kuma dama Allah ya tafi za shi ya sami wani wanda yana da ilimin da shi bai da shi ko? Ya ce wa man la yakunu nabiyyan la yakunu fawqa nabi. Wanda duk ba annabi ba baya iya zama saman annabi kuma. A zo za a yi karatu, a ai Jibrilu shine yake zuwa wurin manzo su yi tare. Ko? Baka ji saboda me shi Jibrilu shike zuwa da wahayin ya zo ma manzo, shi yasa da azumi sai su zo a yi mudarasa tare. Amma annabi ba zai tafi wurin wani kwaman can ya ce za shi. Kaga ashe Khadir babba ne, shi yasa Allah ya tura shi wurin shi je karatu. Dalili na huɗu shine wa hatajjal asam ala nubuwwatihi bi qawlihi ta'ala wa ma fa'altuhu an amri. Eh, haka malamai, shi al-asam wani babban malami ne, ya kafa hujja a bisa annabcin Khadir inda Allah ya ce wa ma fa'altuhu an amri, ni ban aikata duk abin da na aikata bisa umarni na ba, bisa yin kaina, bisa gaban kaina. Kaga kenan bisa umarnin waye? Umarnin Allah. Ya huda jirgi, ya kashe rai, ya kuma tada katanga bai tare da ya nemi lada ba. Abu na ƙarshe, dalili na ƙarshe cewa Khadir annabi ne ba wai wali ba ne, domin annabi yana gaba da wali. Shi yasa shi annabi za a ba shi abubuwa na wahayi, shi ko wali sai dai ya bi abin da annabi ya zo da shi, ba zai taba zuwa da wani abu da ya ƙetare shari'a ba, a bi shi komai wali takashi. Ya ce wa qad ayyada alqawla bi nubuwwati al-Khadir al-allamatu Muhammad al-Amin ash-Shanqiti wa awrada al-adillati al-kathirati fi dhalik. Ko Imamu Shanqiti babban malami ne mai Adwa'ul Bayan, wanda ya tafsiri babba, musamman abin da ya shafi aqida yayi bayani a littafin sa, wannan littafin nasa mai suna Adwa'ul Bayan, tafsiri ne. To shi ma ya kawo dalilai masu yawan gaske wanda suke tabbatar da annabtar Khadir alaihi salam. Yastadillu biha wa ya ce wa yatahadda biha bi khilafil wilaya wal ilham li adamil ismati. Wato annabta ana kafa hujja da ita kuma ana ƙalubalanta da ita, fito na fito kenan, saɓanin wilaya ko kuma saɓanin ilhama ko saɓanin, saboda wannan duka baka yi saka kai ta.